Kai, wannan yarinya ta ce ka ce ta tawo gida. Gaskiya ne?
Gaskiya ne Abba, wallahi ni ne na ce ta dawo gida gaskiya.
Yanzu haka ma makircin yarinyar nan ne.
Ba sharrin kowa ba ne wallahi, sharrin kanta ne mama. Wallahi sharrin kanta ne.
Me ya haɗa ku?
Baba, ido da ido na ga yarinyar nan ta ɗauko magani. Ta buɗe abincin da muke da za ta kawo mana mace ta zuba magani a ciki.
Jina nake kamar bana raye ni.
Kuma na kira ta na ce ta ci abincin, ita kuma ta ƙi yadda ta ci, wanda hakan ya tabbatar da cewa maganin wani magani ne na mugun wani abu ta zuba.
Rana ta zam dare, dare kuma safiya.
Na shiga uku. Samira, me yasa zaki bari a kama ki?
To baba, ya za in ci gaba da zama da yarinyar da na tabbatar da cewa raina take nema, ko kuma ba raina ba, ta je ta aikata wani kisan kai ko ta kashe abokiyar zamanta ta jawo min faɗawa masifa? Sai ka ce akan ta aka fara kishi? La, gaskiya shine ba zai yiwu ba gaskiya.
Ke Samira, abin da ya faɗa gaskiya ne?
Daddy. Haka ne, amma wallahi Daddy ba laifina ba ne ba. Sai da na faɗa wa Mommy, na yi nadama, na aje komai da komai, na koma ta kirki. Na ce ba zan zuba maganin nan ba. Mommy ta ce in zuba shi.
La ha'ila. Samira, sharri zaki mun? Sharri zaki mun?
Wallahi Daddy ba ce
Ke, da Allah dakata. Komai aka ce zaki aka ta zan yadda. Komai aka ce zaki aka ta zan yadda. Wannan ba abun kunya ba ne. Yaushe yarinyar ta koma? Yaushe aka kashe wancan rigimar? Ko sati 2 bai ba. Ke kuma kin biya uwarki ta ɗora ki a keken bera ko? Ki kuma kika hau kai. To, ta bakin Bature, it's time to pay back. Abin da ka shuka shi za ka girba.
Wallahi gaskiya baba, ni na riga na yanke shawara wallahi, tsakani da Allah, zaman auren nan da Samira da wannan baiwa Allah Hairana haka ba zai yi ba gaskiya. Wallahi baba, na yanke shawara gaskiya, na sake ta saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya zan yi mama? In ban sake ta ba ya zan yi?
Ka sake ni.
Na sake ki.
Imran, ka
Na sake ki.
Daddy kai wani abu mana. Daddy. Mami, ki kika ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kake mutu fa. Samira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Samira. Kake mutu Samira.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya. Ban fara ba, ban fara ba.
Samira, ki yafe min wannan abin, duk laifina ne. Ki daina kuka, ba na son na ganki cikin damuwa. Domin duk abin da ya faru laifina ne. Amma insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari in gyara. Ki yi haƙuri.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne, oh, so ne, so ne. Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata ran nasun za ta raba tsakanin.
Imran, Me yake faruwa ne? Allah ya sa dai ba wani abu ka je ka aikata.
Na sake ta.
Saki?
Na sake ta.
Haba Imran, saki fa kace.
To me kike so na yi? Yarinyar da ta zo ta dinga neman ranmu. Abinci fa ta zo ta zuba guba fa a cikin abinci fa. Ido da ido fa na kama da fa wani ne ban labari sai a ce ka tsaya ka bincika. Ni ne fa na ganta ido da ido fa tana zuba guba a cikin abinci. Kuma na ce ta ci ta ƙi ci. Shi ne kiran sai in ƙyale ta ce kawai tunanin ki san ce da Allah na nabi haƙuri ko ya ke so ne mata.
Imran, Fushi ba halinka ba ne ba, ni na san wannan kuma ka san na sani. Kai fa mutum ne mai haƙuri, kar ka manta.
Amma madami, ya za a yi min wannan abin ki ce wai haƙuri? Ya kike so ne? Me zan yi mata don girman Allah in ban saki? Wallahi Samira, a ka'ida bayan saki ma ya kamata wallahi na kai ta kotu. Yanzu tsakaninki da Allah, da ta kashe ki, dan Allah a tunaninki da guban nan da ta zuba kin cikin mutu ko wani abu makamancin haka, kin san ya zan tsinci rayuwata? Yanzu kina tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ma, madami?
A'a, ni kaga ba haka nake nufi ba, sai ka duba yanayin da halin da take ciki. Ai kaga bai kamata a ce saki ya shigo ciki ba ko?
Yanzu halin da take ciki ya kamata a duba ko halin da nake ciki?
Kana ji, ka yi haƙuri yanzu. Allah ya baka haƙuri.
Ni fa kina nema ki bata mai rai. Wai haƙuri to wai dan Allah dan Annabi ni ki daina yin magana. Allah haba madami.
Shikenan, Allah ya baka haƙuri. Kaga yanzu dai akwai abinci da na girka mana, bari in je in kawo mana ko sai mu ci.
Ba zan ci ba, bana ci. Bana ci.
Kamar ya ba za ka ci ba?
To na ce miki ki daina min magana wannan yarinyar, ki da wanne zan ji? Ina abincin ma zai shiga tukunna? Kawai shikenan kina guba fa ta zuba mu abinci a cikin abinci. Za mu haɗu mu ci ni da ke. Kawai shikenan kuma yanzu shikenan na dawo na je na yi, maimakon mu tsaya mu yi ta addu'a sai ki ce wani abinci. Ni ba wani abinci da zan ci.
To shikenan, in dai har ka ce ba za ka ci abincin nan ba ko, to ni ma wallahi ba abin da zan ci yau a cikin gidan nan.
Madami, madami, ya za ki haka? Ya haƙuri. I'm sorry. Ya haƙuri, kin ji? I'm sorry. Abin da ya kamata yanzu kin ji, in kika ce ba za ki ci abinci ba, kin ga ke ba lafiya ce da ke sosai. Ya kamata a ce kina cin abinci yadda ya dace, kin ji? Saboda haka dan Allah tashi ki je ki ɗauko mayafinki mu je mu ci abinci.
Au, restaurant za mu?
Can za mu je. Can mu nan mu je, eh? Order.
To ko kai fa. Amma fi sabilillahi duk ka shigo man cikin gida a rikirkice na kasa gane kanka.
Sorry.
To shikenan na ji. Bari in ɗauko mayafina.
Madami.
Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni. Har raba ni da zaɓin raina guda wayo wani. Ba a san raina ba, ba san laifin da na yi ba wani. Gashi ƙauna da san tana ƙara kikiɗima ni. Mun daɗe mun shaƙuwa san dai muna son juna. In aka raba mu rai dole za ya yi ƙuna. Dogaro na Allah ne nake kai wa kukana. Na san ba zai ƙyale na yo kuka banza ba. Idan ina so ko yanzu na ce za a ɗauran aure. Ma cikin zuciya ta san ki ne ya saka mini kyaure. Ke na bawa kai na tunani na duka kanki ya kare. Ba na gane kowa ba ke ba sannu gwanata. Ɗan halak nake kin ga a dole na cika alƙawarina. Na yi alƙawarin zan so ki in dai da numfashina. Kuma ko na mutu da shi zan kwanta cikin kabarina. Ni ina ji ma zan rayu da ke kafin wa'adina. Wanda bai so ba zai san ciwon da yake raina ba. Wanda ke yi zai gane ko da ban yi furtawa ba. Na san irin ciwon da kike ji ban manta ba. Share hawaye na nima ba hutawa ne ba. Zan na jajirce sai na cimma da ƙudirina. An raba ni da ke amma san ki ko ina jikina. Babu ranar daina awa ke ware ki alkawarina. Ni fa ko a aljanna da ke ɗaya zane
Wallahi a zaune nake Zara'u, amma dai ba tafiya zaki ba ko?
Ba tafiya zan yi ba, dama Baffa ya ce mun in zo in taya Anty Amina aiki. Kwana 2 kafin nan in tafi.
Alhamdulillah, amma na ji daɗin haka. Shi yasa Baffa yake burge ni wallahi, akwai shi da son yan uwa.
Allah sarki.
Eh, Allah ya biya Baffa, Allah ya biya shi.
Ka ga fara ne na riƙe maka, Allah ya sa dai kana ci.
A a a. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wannan fara ta yi ta ji yaji dai ko?
Sosai ma kuwa.
Eh, kin san ina son fara mai yaji. Eh, ka Ah.
Sai ka taba mu ji. Ta yi daɗi?
Wallahi ta yi daɗi.
Masha Allah.
Ai ko a can gida abin nan da kika gana ta faruwa, wallahi rasa tunanina ne.
Yes, you can.
Ai tuntuni na zauna ne tunani na san ba da wadda na dace na zauna mai rayuwa aure sama da ke. Ai Marsiya, Marsiya ta so raba ni da kowa. No, fara ta daɗi, ina kuma ga girki. Ai abin da hali ya- Kin gane ko?
Ko dai santi ne.
Tun da na gano cewa dama tun asali da ke na dace ba da wannan ya hau ɗin ba Marsiya. In ga abin da ya kamata ya mu samu mu lalaba rayuwar mu mai aure.
Kai Magaji, wai yanzu kana ganin ni da kai mun dace mu yi aure?
Eh?
Aure fa kace.
Aure? Me to? Dan Alhaji ne fa kuma dan mom.
Gaskiya ba mu dace ba.
To, ba mu dace ba. Yanzu kamar ni ina dan Alhaji ina dan mom, ki ga daular da nake ciki ki ce ba mu dace ba. Ina ganin ki mai hankali, ashe ke ma ciki ce. Ɗauki fara kike ce.
Amma aure dai ba da kai ba.
Ma dama taimaka miki zan ai. Ina ce na ji kaina fa gaba ɗaya birkice. Duk yadda aka yi ma wani maganin ta barbaɗo ta tomin da shi. Ga wani bugun burgun burgun da ita tana wani wannan tana wannan. Har na ce zan aure ta wani da ni ka dace? Ha to kan mu dace.
Babu matsala. Mun yi magana da mahaifiyarka kuma mun raba kan za a tura ko za a je a tsaida rana. Yawwa. Saboda haka sai ka gaya musu cewa insha Allahu za a zo don a yi wannan magana ta.
Insha Allah zan sanar da su. Allah ya ƙara lafiya. Ta lafiya.
Allah ya taimaka.
Amin. Allahumma.
Yawwa sannu. Lafiya lau.
Ya Alamin, na kwana.
Lafiya. Ke, haka ake gaisuwa? Eh, jiki.
Allah ya sauke.
Lafiya.
To madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Fatima.
Na'am mommy. Kallo kike yi?
Wallahi ina nan zaune ba abokin hira.
Mommy, na kwana.
Lafiya lau. Kuna nan kalau?
Lafiya kalau. Mommy, yanzu da nake shigowa nan sai na ga Daddy da shi da ya Al'amin suna magana. Sai na ji kamar za a je tambayo aure.
Kwarai kuwa.
Aure kuma?
Ai dan uwan naki ne ya samu wanda yake so. Kin ga shi ne babba a gidan nan. Kuma duk an yi aure shi ne bai yi ba, sai yanzu Allah ya nufa. Shi ne za a je a tambayo mishi.
Wace yarinya ne mommy?
A'a. Gaskiya Fatima ba za ki santa ba, ai ba a nan take ba, ba ki santa ba.
To, Allah ya sa a yi sa'a.
Amin.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Yan baya kuma Allah ya zaba musu mafi alkhairi.
To amin, Allah ya kawo nagari Fatima kuma.
Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne kusar da jin daɗi, so ne.
Imran, har ta kai muka kana ganin kiran waya na ba za ka ɗauka ba.
Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna.
Ya kamata na seta zuciyata. Kar na zama shashasha kamar Samira. Wai me yasa nake jin Imran a cikin zuciyata ne? Kai, kai, ko kaɗan, ko kaɗan. Sabida ƙawata Samira ba zan taɓa barin zuciyata ta sa ni cikin masifa ba. Tabbas wannan babbar masifa ce. Zuciyarka ta kamu da son wanda bai san kana yi ba. Kai, ba zan zama Samira ba insha Allah.
Ba na san ta raba ne da ke.
Okay, mix.
So ne makasudin farin ciki na raina, so ne yake daidaita hankulana, so ne ya sani tunani a
Yanzu duk yanda na sha wahala da soyayyan ya Al'amu, haka zai yi aure ya tafi ya bar ni? Oh Allah na, ni na shiga uku, na ga ta kaina. Na so wanda baya so na.
Tasirin san ka ban da dama, ko da fansa za a rama, zan ba da jiki baki na soma domin
Allah ya kawo wanda yake so na domin ya maye gurbin ya Al'amu.
So ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
Salamu alaikum. Eh, Hajiya sannu. A baya nan wallahi, ya tafi Lagos. Eh, jiya jiyan nan ya tafi. Shikenan, ba matsala insha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ya Alamin, sannu.
Sannan ke da.
Kallo kake, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Ya Alamin, dama magana nake so mai da kai.
Magana kuma Fati da sassafen nan? Kakki ce min lokaci, kallon bal nake, ina jinki.
Ya Alamin, mai mahimmanci ne maganan shi yasa.
Okay. Yar kilasuka ake to, aikin ga yar kilasuka ta fi magana ki muhimmanci. Ina jinki, ya akai?
Dama momi ne ta ce min wai dama ashe aure za ka yi.
Awo, ke biki sani ba sai yanzu. Aure zan.
Aure kuma? Amma dai ka san da cewa duk duniya ba wanda nake ƙauna, ba wanda nake so, ba wanda nake burin na aura sai kai?
Ah, ban sani ba sai yau. Ni kike buri ki aura ban sani ba kuma sai yau. Kai, I am very sorry. Ki haƙuri. Ban sani ba. Ashe ni kike so haka? Ya baki faɗa ba aka riga ki.
Amma duk yanda nake kai baka gane cewa son ka nake ba.
Ban san so ba ne ba. Kai, come on, ki haƙuri. Inda rabo ko su magaji za ku haɗe da su. Kin ji? Ke. Talla me haka? Me wani kike wani tattaɓe baki? Talla ware. Ci wani waye su kowa ku kowa in ta zo ku zo daga ƙauye ni za ku karɓa kalla ku ce kuna so, duk ga su magaji nan su Usman ba ku ce kuna son su ba, ni kuke so.
Ni kai nake burin aure.
To ba zan aure ki ba. Ita ma wacce kika da an ce za mu yi auren da ita, ni ba soyayya maka da ita ba. Aure za a yi min naɗi, amma dai tun da dai da albarkar iyaye zai iya dawa na soyayya. Awo.
Kishi kike da wacce zan aura? Tashi ki ware dalla. Ware, ni ba ke nake so ba. Tashi. Kauci da Allah, ana kallon mulki cikin wani wani kike so.
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa. Wallahi tun daga wancan lokacin ban sake yunƙurin cutar da ke ko Imran ba. Dan Allah, dan Annabi, Anty Hairana, na roƙe ki, ki taimaka, ki yi wa Imran magana. Na san yana jin maganar ki, yana ƙaunar ki sosai, shi yasa yake jin maganar ki. Dan Allah ki ce mishi yayi haƙuri ya yafe min. Na san kin riga da kin fahimci komai da komai. Imran ko wayata baya ɗagawa. Ba ma wannan ba, blocking ɗina ma yayi. Kuma har office na je neman sa, security suka ce min baya nan, ya tafi Lagos. Kuma na san sawa yayi a faɗa min cewa ya tafi Lagos, amma yana nan.
To Samira, kina ji? Ki je gida, insha Allahu zan mishi magana, zan same shi za mu yi magana, kar ki damu, ki daina kuka. Yadda aka yi insha Allahu za ki je da muka yi shi. Kuma ba na son ki damu. Dan gaskiya Imran baya nan, ya tafi Lagos, amma idan har ya dawo muka yi magana da shi, za ki ji yadda muka ki haƙuri.
Shikenan, ba damuwa, zan je gida. Ba ma sai kin raka ni ko kin kai ni ba.
A'a. Dama yanzu ni ma zan fita, sai mu je sai in ajiye ki ko?
A'a, ba damuwa, zan tafi da kaina. Na gode.
Shikenan. Allah ya tsare.
Ina kaɗai cin rabuwa da masoyi da zafi. Na tsinci kaina a cikin soya min rauni. Na yi tunanin a cikin ranka ba kamar ni. Ashe ashe so ne ke ta ingiza ni.
Zara'u. Me kuma haba Zara'u, haba Zara'u. Me ya faru gaba ɗaya zaki zo kina ɓata rai? Wa ya taɓa ki? Gaya mana ko waye, wallahi ba za mu bashi ba.
Ya Magaji, ina cikin damuwa.
La haula wala quwwata illa billah.
Na cikin matsala fa, babban tashin hankali ne ya same ni.
To, me ya faru?
Amma ba ni da wanda zan je in samu in faɗa mishi damuwan da ke raina. Shi yasa na zauna ko zan ji sanyi a raina in ɗan yi kukan nan.
Haka ne. A matsayina na amininki kuma jininki, ki gaya min duk abin da yake damunki, in Allah ya da ni kuma zan baki shawarar da ta kamata.
Ya Magaji.
Ina jinki, Zara'u.
Ya Al'amin nake so.
Eh?
Aƙalla na kai shekara 3 na neman yardan shi domin ya so ni. Yaƙi. Na je na samu momi. Sai na ji suna magana wai kuɗin auren shi za a kai. Abin ya ƙona min rai jiya, ko bacci na kasa yi.
Wallahi kin bani kunya. Kin bani kunya wallahi. Kina zuƙeƙiyar mace santaleliya da ke ki dinga bin maza. Har waye shi? Ni na rasa me da wannan ya Al'amin ɗin. Kamar ki rasa wanda ki bi wai wani wai Al'amin. Ya Al'amin ɗin me? Duk gaba ɗaya duk wata mace kawai da ta zo yayi Al'amin, yayi Al'amin. Me yake da shi? Ni ban ga wani abin so a jikin wannan ba wallahi. Bai da shi. Wallahi bai da wani abin so.
Shi yake da abin so, sai da na ɓata tsawon shekara 3.
Kin same shi kin gaya masa?
Jiya na same shi, kamar ni a ce na same shi na ce ina ƙaunar shi, ina son shi da aure, ya ce in fita in ba shi guri.
Dole ai. Dole ya ce ki fita ki ba shi guri. Yaya Al'amin ma da kike ganin sa, Allah ba lafiyayye ba ne.
Allah?
A'a. Ke baki gani ba, kaf gidanmu duk shine fa babba fa, amma kowa ya aure ya bar shi haka nan, ki zauna kina wani bin sa, kina maƙale masa.
Shi ya sa mana da na zo na same shi a falo na gaya mishi sai ya kore ni.
Ba zai kore ki ba.
Yes, you can.
Wallahi bai da lafiya. Abin da zai faru, kin ga dama dai a baya an sha sha'anin soyayya. Ko ba haka ba? Waccan kuma la'ananniyar yarinyar nan.
Wace ce?
Marsiya. Ai ta tafi, ni ban san inda ta tafi ba. Ban san ina ta tafi ba. To kin ga Tunda dai al'amarin nan ya faru ta hanya ɗaya kawai za ki bi ki huce takaicinki.
Ban gane ba.
Ba ki gane ba kamar ya? Auke yanzu sai a tunaninki sai ki bari shi ya shigo da wata? Ana a yi riri a yi riri da san taleliya amaryarsa. Ke to da me za ki wuce takaicinki? Ta Magaji.
Yes, you can!
Kin gane? Wallahi in ba haka ba bakin ciki ma ishe ki. Mu samu mu tona mai na. Allah wallahi. Mu lallaɓa rayuwarmu.
To, gaskiya dai, Magaji dai to.
Magaji to ne. Ke kina da matsala wallahi. Kin san fa ko a baya fa an sha fa soyayya fa. Alhaji Dad zai yi alfahari da mu. Wallahi za mu sha soyayya.
To, bari na duba na gani.
A kin duba? Yanzu saboda Allah, san talelen saurayi kamar ni. Mata ga su nan tsula tsula suna bi na. Ki wani ce kin duba, to ki duba.
Magaji, ai dole in duba. Kwanaki fa ka zo mana gida da ciki. To ko dai kai ne baka da lafiyan ka ce min ya Alamin ne bashi da lafiya. Ai kaga dole in tsaya in duba ko?
Tarka shi. Ai ba ciki ba ne.
Yes, you can!
Ba ciki ba ne, cuta ce. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin a jarabce shi. Kuma yanzu ina cikin? Ya sani.
To, zan dai yi tunani akan maganan to.
To ki yi tunani saboda Allah, Allah za mu, mun dace fa. Mun dace. Ke ga ki wannan dai, ni ga ni wannan. Kai ina gaya miki. Ki yi tunani, ki kuma tuna daga inda kika fito. Ki kuma tuna ina kike nan. Yawwa, mu yi magana kawai.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya Da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wai madami, wai dan Allah menene ya faru na ga kina ta wannan ɓacin rai? Ya kamata aiki fito ki duba. Na ga kin shigo gaba ɗaya kin zauna ranki a ɓace, kin kasa min bayanin abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne?
Wallahi Samira ce take ban tausayi saboda halin da take ciki. Ta tsaya min a raina ma rasa yadda zan yi.
Wai yanzu madami akan Samiran kika zo dan Allah kike ta wannan ɓacin ran kike ta haɗari? Na kasa fahimtar ke wace iriya ce madami. Yarinyar nan fa mugun shiri fa ta yi a kanki. Allah Ubangiji ya kuɓutar da ke yasa baki da haƙƙi a kanta. Ya kuma ta riga ta fita daga rayuwarmu bayan mun samu kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma ki dinga ƙoƙarin ki dawo da ita, wai ki dinga wani hatta da tunanin ta ya dinga sa ranki yana ɓaci. Haba madami dan Allah.
Wallahi Imran, yarinyar nan baka ganta ba, ka ga yadda ta rame. Wallahi idan ka ganta sai ta baka tausayi. Kwata-kwata ta fita hayyacinta gaba ɗaya. Ba ta gane komai.
Madami shi fa dama haka ita haka rayuwa take. Shi kowane laifi da ke gani a rayuwa da hukuncinsa. Ko ita ta gode wa Allah ma da Allah ya sa take karɓar hukuncin nata daga nan. Inda Ubangiji ya ga dama sai ya bata dama ta yi duk abin da take so ta yi, ya tattara hukuncin nata sai ta je gaban sa ya mata. Ita da ta samu Allah bai batta ta aikata abin da take son aikatawa ba. Sannan kuma yanzu Ubangiji yake mata hukuncin niyyar da ta yi na aikatawar, ai ta gode wa Allah.
Ni fa ina tunani Imran, wallahi yarinyar nan kamar wannan abin da ta aikata bayan kanta ba ne.
Mun zauna da ita, ni ma ta gaya min, ta ce min a gaban Umma ma ta maimaita ta ce sata aka yi. To amma ai abin duba ɗin shi ne idan kuma ba na kokonto akan cewa haka na yarda tunda a gaban mama na mata faɗa ta ce sata aka yi. To idan sata aka yi, inda ta yi kuskuren ita ai ba ƙaramar yarinya ba ce. Ai kamata ta yi da aka sa mata, idan tana jin nauyin ni mama ta ce ba za ta iya zuwa ta gaya min ta ce ga abin da ta ce ta yi ba, in dai ita ma ba abin da take so ba ne, ai ke kuna good time da ita. Sai ta same ki sai ta ce ga abin da ake so na yi amma ba zan ba. Kai in ma ba za ta iya gaya miki ba saboda tana tunanin shi ma hakan kar a ce wani abu. Da aka ce ta ga maganin ta sa, dole ne sai ta sa? Ta ajiye shi mana ta ce da ita ta sa. Shikenan fa. To amma menene wannan ba wauta da wannan ba da rashin lissafi ba, kawai ki zo wai an ce ki sa wai ki ɗauka ki je kuma ki sa wai ki dinga tunanin wai to me za ta yi miki? Ta kanta ai.
Haka ne, to amma dai ina son ka mata wani uzuri gaba ɗaya. Duk da dai na san cewa Samira ba yarinya ba ce ba, amma ka mata uzuri. Wallahi wani lokaci duk abubuwan da za ta yi gaba ɗaya tunanin ta irin na yara ne.
To ba shi kenan, ta yi wa kanta. Ni kin ga kuma ba yaro ba ne. Ita tunda tunaninta na yara ne, kin ga ai kamata ta sai ta je can sai ta sami yaro sai ta aura sai su je su yi takwa matalansu. Amma ni wallahi madami in ba na gaba ɗaya na fara mantawa da yarinyar nan ma wallahi. Completely na fitar da ita daga lissafi na. Muna nan muna rayuwar mu cikin kwanciyar hankali, kin ga yanzu kina ƙoƙarin dawo min da ita wallahi. Dan Allah ki manta da ita. Ki fitar daga ita, mun ci gaba da rayuwar mu. Yanzu da Allah baki fi jin daɗin zaman gidan nan bai
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana.
Anya ba zan karɓi soyayyen Magaji ba kuwa in yarda da shawaran da ya bani a yi auren nan. Kada fa in zo ban yarda da Magaji ba, ina ji ina gani. Al'amin kuma ya je ya auren shi ya bani da tashin hankali da baƙin ciki. Allah dai ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zaune kake?
Wallahi ina nan ina ta abubuwa a waya.
An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Yau kin yi kyau sosai fa.
Kai ma dai da zolaya.
Masha Allah.
Sannan anti, na kwana.
Lafiya lau. Aikin banza aikin wofi. Mutum yana munna ya dawo don ya samu isake. Ya rabo an tura shi cikin masifa kwana da kwanaki ya sha wahala. Yanzu ya sake da ya haɗu da wata annobar. Yanzu saboda Allah na wannan da ina da ba sai na kaɗa ta tabar gidan nan ba. Aikin banza yin wofi. Na san tari yana zuwa yana ɗora idonsa akan wannan yar dimadimar matar sai abin da hali yayi. Wallahi tallahi.
Dama kan maganan da muka yi da kai, maganan auren nan.
Eh.
Ba damuwa, na amince.
Kin duba kin gano kenan.
Au. Magaji? A aure za ku yi, magaji?
Eh.
Ba shakka.
Abu ya ƙara zuwa fa.
Wallahi tallahi magaji. A aure za ku yi, magaji?
Aure za mu yi.
Allah magaji. Ba shakka. Ai magaji kun dage. Kun dace wallahi magaji. Rage jib jib da ku.
Shine.
Allah ya raba ka da yar Kusasu.
hau. Eh,
yar kusasu ke. Ba shakka.
Yes you can.
Sannan ki yan mata.
Ga ta yadda madama.
Ga ta dimimi da ita. Ai magaji, ka san bikin waccan yar kusasin. Yar hau ban sa baki ba, ba komai na a ciki. Wannan ni ce akan gaba da ni za a yi komai insha Allah.
Kin ji ko?
Ni zan yi komai.
To Alhaji har ƙasashen waje zai aika mu.
A kai kakka damu. Kakka damu.
Daddy. Daddy, dan Allah, dan Annabi Daddy ka yi haƙuri. Daddy, duk duniyar nan ba ni da kamar ka. Ba zan jure ganin fushinka ba. Daddy, ka san cewa abin da ya faru wallahi ba laifina ba ne ba. Laifin momi ne, ita ce ta tilasta ni. Daddy, dan girman Allah, dan darajar Annabi Muhammadu, Daddy, dan Allah dan Annabi ka sa Imran ya maida ni ɗaki na.
Ni jina nake kamar raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure, kuma ne maka alƙawari in Allah ya yarda zan gyara halayena. Ka yi haƙuri ka yafe min.
Aisha, kin ban mamaki, kin ban kunya, kin zubar da kimarki, darajarki da girmanki a gaban ɗanki, ɗanki na cikinki. Look at you, big for nothing. Duk girmanki amma hankalinki irin na yara ƙanana. Don girman Allah in tambaye ki, ita wannan baiwa Allah da kuka sa mata ƙarar tsana, kuka tsare ta, kuke so ku hallaka ta, ku hallaka min ɗa. Me ta yi muku? Me ta yi muku? Aisha, ɗaya, biyu, uku, duk a tsotsayi, duk a kuskure, duk a yi haƙuri. Wace irin rayuwa ce wannan? Akan kuwa ka fara kishi? Ita ba ta da iyaye? Iyayenta ba sa son ta ne? Ke ce mai son ya? This is nonsense. Wallahi, ba dan ba san ce dukan ku ba ku da amfani a wajena. Go to hell.
Magaji.
Eh, my mom.
Ban amince ba. Ban amince ba, na faɗa maka kuma na sake nanata, ban amince ba.
Amma dai saboda Allah mu, saboda Allah, tsakanin ni da ke ai bai kamata a ce wannan abin ma yana faruwa ba.
To ya
Haba, haba, dan Allah mu. Duk gidan nan kina ganin fa abin da ake. Kina ganin abin da ake. Amma saboda Allah mu.
Na ce ba za ka aure ta ba, Magaji. Na gaji da ɗauko min bala'i da ake da masifa. Abin nan ji da abin da yake kaina mana, Magaji.
Mom, mom, ki ji.
Waccan Fatimar da ka je ka ragado ta ka ɗauko ta, ka kamanta ta ɗauki kwalba ta rotsa ma aka. Ka je ka ɗauko min wannan Marsiya ɗin. Yanzu ga abin da ya biyo baya a kanta.
Jarrabawa ce.
Yara kaman ba tarbiyya ba hankali, sannan kuma Fatima zaka je ka ɗauko min, ni da na fi kowa sanin halinta, duk sanda zaka yi Fatima baka kai ya ni ba, saboda Fatima yar uwata ce, jini na ce, amma nace ba za ka aure ta ba. Dan Allah dan Annabi ka bar ni na sha iska. Magaji, ka nemo yarinya mai hankali nitsatsiya wacce zan iya rayuwa da ita ka aura.
Mom, tsakanin ni da ke akwai wani kyakkyawar fahimta. Akwai alaƙa mai ai uwa ce. To ki wa Allah, ki wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mom.
Sallallahu alaihi. Na fa gaya ma, Magaji.
Ya ki ji, ya ki ji mom. Wallahi Fatima ta sha bamban da sauransu. Kin ga ga hankali, ga ilimi, ga kyau, ga nagarta. Samunta a gare ni wata babban nasara ce.
Ni za ka gaya Fatima? Bari in faɗa maka, Magaji. Baka kai ni sanin Fatima ba. Domin Fatiman nan ‘yar uwata ce, amma ka ji na ce ba za ka aure ta ba. Saboda ni na san ba ta da halin kirki. Saboda haka na gaji. Wallahi na gaji da aure-auren da kake min, ka ce za ka ɗauko min wannan, ka ɗauko min wannan. Duk babu na arziki, na gaji.
Mom, my mom, my mom, ki gane cewa ni Allah ma shine shaida. Allah shine shaida, kwanciyar hankalinki shine kwanciyar hankalina. Kuma kwanciyar hankalina shine kwanciyar hankalinki. Ko ba haka ba? To kawai a aura min ita a zauna lafiya.
Ai ko wallahi sai dai kar a zauna lafiya, Magaji. Wannan karan ba na gaji da wannan kwashe-kwashe. In kana son mace ta kirki ta arziki, ka je ka nemo yarinya yar islamiyya wacce take da tarbiyya, ta yi karatun addini, ta san daidai, ta san ba daidai ba, ta san ya kamata. Yawwa, ba zan dinga auro su suna haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni ba. Ya ishe ni haka.
Ita ma wannan ɗan ai Mar'atu Salaha ce. Mar'atu Salaha ce, kuma ba na son na bijire. Ba zan iya bijire umarninki ba fa. Allah ya suturta ni in bijire umarninki, amma dai a yi wa juna adalci. Tunda ina so kawai. Amin.
Ai Samira dai ta ɓata rawanta da tsalle wallahi. Abin da ta yi bata kyauta ba.
Ke ma kya faɗa. Kun ga, kun san me nake so? Ina son ku ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, saboda wallahi na san cewa ni ina kokwanto ma akan abin da Samira ta aikata. Saboda na san bayin kanta ba ne ba.
Wallahi Hairana, kina masifan bani mamaki a cikin rayuwanki. Wadda bai kamata ki yafewa ba wai shine zaki yafewa. Gashi wai daga fara magana har kin ɗauki dangana kin saka a kanki. Wannan Samiran fa cutar da ke fata yi. Wannan wani irin zuciya ne? Haba da Allah.
Kin ga, dan Allah ku daina wannan magana. Saboda wannan magana dai magana ne na cikin gida wanda koma menene za mu san yadda za a insha Allah za a daidaita komai. Ba na jin daɗi kuma ɗin dan na yarda da ku ne shi yasa na bari har kuka san haka.
Allah ya sa.
Amin. Zainab, na ce ya maganar ki da Usman, ta je wajen Abba kuwa?
Eh, jiya da dare ya faɗa min. Ya je ya samu Abba sun yi magana.
A'a, aure za ta yi dama?
Ai amarya ce da kika ganta nan. Kina nufin ki ce man kin riga ni sani?
A to ba dole riga ki sani ba. Ke da kina nan?
To yayi ne.
Amarya, to Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah. To shikenan. Kin ga yanzu saura ke kenan. Ya kamata ke ma ki zo ki shiga daga ciki.
To ai shikenan. Allah dai ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Dan karɓar magani in dai an
Jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri Ko sammu ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wai ni ko Alhaji, na ce ya ake ciki ne da maganar raba dukiyar nan kuwa har yanzu?
A kan maganan muke. Ba mu kai ƙarshe ba, magana auren Al'amin ta shigo. To shi sa muka dakata da komai sai mun kammala wannan sannan mu dawo. Amma kuma kin san fa ba za a yi gaggawa ba saboda akwai abubuwa a wurare da dama, ba guri ɗaya muke da hannun jari ba. Akwai a wurare da dama da wasu jihohi. To ya kamata a ce sai an tattara komai sannan a zo a yi magana raba ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma a yi komai cikin nutsuwa.
Amin, amin, amin.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma.
Mai yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma.
Da can da nake cikin bala'i, yanzu Allah ya taimake ni na samu freedoms. Wannan Allah kai. Ina za ka?
Biliya, dan buɗe mun ƙofar nan.
Wa?
Eh, dan buɗe.
Waye wannan?
Ba gane waye ba.
Kamar ya ban gane ka ba. Waye?
Sai ka zo neman abinci tukunna ka sani.
A, to wani abinci?
Eh.
Ai tun yaushe kai korarre ne? Ai an dakatar da kai.
Ni ba ni ne korarre ba, dai in kai wallahi in gama.
To ni ba gashi kana gani ina bakin aiki ba?
Yanzu haka ne nake yin duty na abinci a gidan nan.
Wani duty? Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, mutumin da ka tafi ka je can ba a sai na kuka shiga ba.
Wallahi ni nake.
Sama kai ƙasa kai an rasa ka?
To kai tunda kana nan ba kai ta zama ba.
Kai ina ma ka hauro? Ƙwarai kuwa.
To ni yanzu ka buɗe mun, zan je abin nan zo.
Ba zan buɗe maka ba.
Wallahi sai ka buɗe mun.
Wallahi ba zan buɗe maka.
Allah sai ka buɗe.
Kai, au. A kai, wallahi tallahi billahi allazi duk rigima ka na fi ka wallahi.
Kai Biliya, ka san ko asali a gidan nan na fika?
Ƙarya kake.
Wallahi na fika asali.
Waye?
Na fika asali a wannan gidan da kake a Tanzania nan Somalia ce.
A Tanzania ƙarya kake. Da Allah ku shige, da Allah ku tafi. Su waye wayannan ne? Kun ya baƙaƙen kaya uwa ƴan giya.
Kaga ka buɗe mun. Ka buɗe mun wannan wajen, Biliya.
Na?
Ka san ni a gidan nan ina da wurin da ɗakin Alhaji zan iya shiga in je in aje abinci?
Wa?
Kai hurumin ka sai dai a bakin ƙofa ka tarar da masu zuwa.
Kai da kake cewa asali a Tanzania za a lissafa kakanni na tun daga kan ɗaya har na 100,000 sai an same shi.
Eh. Eh.
Akwai
Kana ji?
Bilkasim wa?
Duk abin da kake fa mun sani, abin da Tanzania ma mun sani, neman ka ake ido rufe, ta kwata ka biyo ka ta Najeriya.
Me? Ƙarya kake wallahi.
Wallahi ta kwata ka ta Najeriya.
Wallahi ƙarya ne.
Allah.
Wallahi ƙarya kake.
Buɗe mun ni aiki, buɗe mun.
Na ƙin buɗe maka.
Allah sai ka buɗe mun.
Wallahi. A kuma wanda rigima na ƙin buɗe maka.
Buɗe mun. Na rantse da Allah sai.
Na ƙin buɗe maka da.
Biliya. Na fi ka zama ɗan tasha, Biliya.
Ƙarya kake.
Biliya.
Ba zan buɗe ma ba fa.
Ka buɗe mun ka buɗe.
Ba zan buɗe maka ba. Nuna za ka yi.
Na rantse da Allah sai an na daina baka abinci a gidan nan.
To abinci na nawa yan sayo yan auno hinkafa.
Wallahi.
Me yake faruwa?
Waya za a yi wannan ba san ma ta ina ya hauro ya shigo gidan nan ba. Ɓarawo ne. Na
Wai ya buɗe mun waje in je zan je an so a hana ni?
To yanzu tsaya, kayan banda abinka, in barawo ne ta za ya shigo da rana?
To ta ina ya hauro ranka ya daɗe.
Me ka gani a jikinsa? Kayan aiki ne, aiki yake a cikin gidan nan, kai ma aiki kake yi.
Mutumin da wajen watan nawa baya gidan nan.
Kai.
Wallahi.
Sama suka yi ƙasa suka yi ba a sani ba.
Wallahi wallahi na daina baka abinci a gidan nan.
Ka daina bani ma.
Kai dai ka dinga siya.
Kaga, kaga, kaga,
Eh.
Kuma wallahi duk garin kuma wanda ya dafa abinci.
kaga, dan Allah ya isa mana wai.
Ƙarya kake wallahi.
Wallahi baka iya dafa abinci ba.
Wallahi Sumaita wajen dubu da gidan abinci a Saudiya.
Ka san To mun ji
Sumaita yan ƙauye yan garin mu ce wallahi.
Kana ji ko
na santa, na santa.
To ka gani?
Buɗe mai ya wuce mu.
kana ji ko buɗe mun wajen nan kuma wallahi suna maka rashin mutunci.
Wadda in ta miya har shugabannin ƙasashe raba musu
Na rantsi da Allah da Annabi.
Ya ƙuri, ya ƙuri, ya ƙuri, buɗe mai ya wuce.
abincin ake. Ranka ya daɗe wallahi.
Ka san me, in baka buɗe ba zan kira Alhaji ne sai ku rigima a gaban sa.
A wal dallata da hannunka.
Alhaji! Kai.
Ka gani ko?
Wallahi kai, kai.
Ka ga Ihu barawo! Wallahi zan tankaɗa kawai.
Ko koma na wai.
Dan gyara yan labai, gyara yan labai ka a buge.
Me bai kai kuku.
Ka gani ko? Ka ga san hauro waye ko?
Wallahi zan baku, wallahi zan baka da shi.
Ka ga hauro waye yake.
A'a, da zan baku da shi sai ku ci gaba sai baka ka. Wannan abin da kake yi ba daidai ba ne ba, ka bari ka ƙyale da shi mana wai.
Wallahi da sai na haura sai ga sai.
In kuma ƙarfin ka da zai saka shiga sai in baka shiga da shi. Ya ƙuri biya.
Ni amma ya za kamar wannan.
A kai wallahi kai bari mana wai.
Ka gani, ka ga yana dawo.
Kai wallahi.
Ja na yake yi. Ja na fa yake, ka ga ya sake ni.
Wallahi Alhaji kai wai ba wallahi wallahi ka san me ke wallahi zan jira.
Allah.
Ya ƙuri ka buɗe mai.
Mutum ya zo daga haure ya zo yana ga mana magana.
Waye haure?
Mu da mu zaka ga wa tashanci.
Tanzania ta fi ku wallahi.
Wallahi a
Zo ka wuce ƙyale shi.
Ƙarya kake wallahi.
wallahi mu da zaka ga wa tashanci.
Wala ni kake a to ka gani ko? Ka ga a takobi ka ɗauko? Me wannan? Ka ga sarata.
Ko kashe ko kashe ka a no ba shi kuri gimar.
Za ka dawo ta babban gate. Wallahi ka je babban gate ba zan barka ba. Za ka ce ni ne. Ni ne security a gidan nan. Allah Alhaji ya bani freedom. Dole ne tsaya an kiyaye dukiyarsa. Dan mun yi laifi. Eh? Wancan lokacin da aka ba za a ana lissafin an ba da kwana 2 kowa za a zo a bincike shi. Kai kana ina? Eh? Saboda tsabar rahin mutunci. Yanzu kaga ka hauro ta katanga ka zo gidan. Hida zaka. Ranka da ina ma ka ƙyale ni da shi. Allah ya ga ƙarfin Tanzania wallahi. Ko bal muke da ku mu muke cinye ku. Ko kokawa za mu da ku yan kokawa gasa kokawa mu za Tanzania za mu cinye ku yasa. Mara mutunci.
Abinda ta kwata ka biyo ka to Najeriya.
Wa ga ma ta Sahara na biyo ta Nijar. Eh? Kuma in za ku haura cikin ƙasar mu ai ta Sahara kuke bi ta Nijar. Kuma Allah ya da a jirgin sama zan koma Tanzania. Ba zan Ƙarya kake wallahi.
Sai dai ka koma kafa wallahi.
Mara mutunci har zani na ne ya kwance. Alhaji ya bani freedom.
Za su kwana 3 passport yake fitowa. Idan za mu je baka-baka za a je za a yi miki tamfirin. Passport in za a yi, za a bar ƙasa za a yi passport sai an yi tamfirin shi nake nufi.
Ai ai.
Hashim.
Lamin ya ne?
Ali Hashim.
Result ɗin nan ya fito.
Yawwa.
Ga nata.
Yawwa.
Kai kuma ga naka.
To, tashi mu tafi.
An tsaya mana Alamin. Akwai wata 'yar magana amma zan iya yi a gaban ta ba matsala?
Genotype ɗinta ne da matsala komai.
A no no ba wannan ba ne.
A to me faɗa ita ce fa wacce zan aura.
To gaskiya sakamakon gwajin dan abin da ya nuna tana ɗauke da juna biyu. Almost 2 months haka.
I don't understand. Juna biyu fa ciki kenan.
Eh, kai haƙuri kwantar da hankalinka gaskiya ne.
Ne ba. Ah, no. Awo, ba nata ba ne. Ya, akwai wani dai jinin alam ɗinka ta yaya aka ce tana juna biyu?
To Alamin ai jinin ku kaɗai na ɗauka na gwada yanzu shi na fito maka da shi na baka.
Wani ganin laifi mai sanya rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu. Ban fara ba, ban ma fara ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Samira ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah. Me ya faru ina ta kiran wayarka ba ka ɗauka, sannan na je ofis ka faɗa wa securities cewa kar su bar ni in shiga. Me yake faruwa? Imran, saura kwanaki kaɗan ya rage in gama idda. Don Allah don Annaba kar ka bari mu rabu. Don Allah.
Samira, wa ya gaya miki cewa idan mace tana idda tana zuwa ganin mutane? A ka'ida macen tana idda tana zama ne a gida sai ta gama idda tukunna sai ta fito. Sannan kuma dalilin ma zuwa nawa yau shine na zo ne domin na tambaye ki na ji shin kin gama iddar taki ne? Idan kin gama na kuma gaya miki gaskiya. Kada ki gama idda ki ce za ki zauna jira na Samira. Ki nemi wanda ya dace ki aure Samira gaskiya. Saboda ina ga haka shine zai fiye mana alkhairi gaba ɗaya kamar ni da ke ni fuskance ni tsaya ki fuskance ni ki gane me nake nufi. Haka shi zai zama mana mafi alkhairi da ni da ke gaba ki ɗaya Samira. Kasantuwar mu aure ni da ke ba za mu samu abin da muke nema ba. Ba za mu taɓa samu ba, mun yi auren nan mun gani ni da ke. Don Allah Samira ki fahimce ni. In ba ki fahimce ni ba dole ba zai yi mu wannan abin ɗin da ya dace ba. Don Allah ki gane me nake.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifi na ba ne ba su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma
Imran, Allah ya jarabce ni da ƙaunarka a cikin raina. Wallahi zan iya rasa rayuwata idan har na rasa ka. Don girman Allah ka daina faɗa min haka. Don Allah.
Wai Samira har sai yaushe za ki fahimci cewa ke yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce? Sai yaushe za ki gane cewa duk wannan lokacin ya kamata ya daɗe da wucewa? Ni so kike ke yanzu kina gudun kada ki rasa taki rayuwar. Ni kuma kina so mu rasa tamu kenan. Kina so ni da wacce muke zaune da ita mu rasa tamu kenan. Ai ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu ba. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Ni ba haushin ki nake ji ba, na riga na yafe miki.
Ina kaɗai cin rabuwa da masoyi da zafi. Na tsinci kaina a cikin soyayya rauni.
San da zuwa.
Na yi tunanin a cikin ranka ba kamar ni. Ashe ashe so.
Daddy, Daddy, dan Allah, dan Annabi Daddy, dan girman Allah.
Daddy, ka sa Imran ya mayar da ni ɗaki na don Allah.
Mama na, ba ni zan zo na masa da iyalinsa ba. Mai ɗaki shi ya san da ɗakinsa yake zuba. Da haka ba zan iya tilasta masa lalle ya mai da ke ba. In ya ji zai iya mai da ke, decision nashi ne, ba nawa ba ne.
Daddy, wallahi duk abin da ya faru, Daddy, ba sai na ta nana ta maka ba, Daddy. Wallahi laifin Mommy ne. Ba laifi na ba ne ba. Ita ce ta tilasta ni.
Gaskiya Abba, ni duk iya tunanin da zan yi akan dawo da yarinyar nan, wallahi Allah Abba, idan na dawo da yarinyar nan, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, wallahi za ta iya zuwa mana kwanci ko a abinci ta zuba mana wani abu da za mu iya zuwa ta haifar da rigimar da ba a sanya za ta ƙarke ba. Abba, yarinyar nan kullum burinta shine ta faranta wa wannan yarinyar, amma ita kullum ya za ta yi abin da zai bayi da a faɗa cikin masifa. An yi na ɗaya yarinyar nan, an yi na biyu, yaushe za a zauna a ita nana ta abu? Gaskiya ni dai Abba, wallahi ni gaskiya na haƙura, wallahi ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Kawai ta yi haƙuri, wallahi ta yi haƙuri gaskiya.
Shi kenan. Shi kenan Daddy, na fahimci komai. Yanzu na fahimci komai. Sabida ni ba 'yarka ba ce.
What?
Shi ne ɗanka wanda ka haifa. Shi yasa kake ƙaunarsa fiye da yadda kake so na. Ba damuwa. Zan koma gidan marayun da ka ɗauko ni. Daddy, ka bani adireshin gidan marayun da ka ɗauko ni.
Samira, me haka ne?
Can zan koma. Zan je in tambaye su a wani wuri suka tsince ni. Sannan ina 'yar wata nawa ko shekara nawa suka tsince ni.
Samira!
Shut up!
Wallahi Daddy. Duwa ma sani ma ko iyayen nawa da suka haife ni suka jefa da ni ko shegiya ce ni. Wa sani?
Kin yi hauka ne? Mama na shi baki da hankali? Ina zaki? Aisha, kin cuce ni. Allah ya isa ki. Kin fata min da kin cuce ni. Kan na haɗe yake. Kin yadda. Ke, ina zaki?
Zan je in shiga duniya. Ya fiye min jin daɗi da wannan bala'in baƙin cikin da nake kunsa a cikin rayuwata. Imran, insha Allah ba zan sake roƙonka akan cewa ka mai da ni ɗaki na ko gidana ba. Insha Allah na gama, ka zauna ka ci gaba da farin ciki tare da iyayenka. Ni kuma zan je neman nawa. Idan har ban samu ba, ko tabbas zan je mota ta buge ni kawai in huta ko kuma in shiga duniya.
Ke Samira, Samira, me haka? Samira, shikenan, tsaya na da ke.
Ba ni rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni za na faɗa.